الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 9 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 1 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tuke ne a ƙarshen aya ta 22 cikin wannan sura mai albarka, suratul Tauba. Yau za mu tashi farkon aya ta 23. Kafin haka akwai ɗan tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana cewa shin wai akwai tasbaha a lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Ma'ana suna amfani da sarbi irin wanda muke zuwa lokacin da muke yin tasbihi ko muke handala ko muke suba. Shi da abin da ya tambaya. A hakikanin gaskiya babu tasbaha a lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Asalin shi sarbi irin wanda muke sa ƙwaya ƙwaya mu sa zare ko na milo ko wani zare na daban, asalin sa ma ba a wurin musulmi yake ba. Akwai shi a addinin Kiristanci, akwai shi a addinin mutanen Indiya, akwai shi a addinin Yahudanci. Sai waɗansu daga cikin jahilan musulmi suka aro suka kawo cikin musulunci, amma babu wani dalili na shari'a daga Allah ko manzansa wanda ya nuna kasantuwarsa a cikin musulunci. Abin da ake kira da shi shine in yatsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga ɗaya daga cikin matansa tana ƙidaya tasbihi ta hanyar tsakowa da tara a gabanta. Idan ta ce subhanallah sai ta ɗauko ɗaya, subhanallah sai ta sake ɗauko ɗaya. Sai manzo Allah ce ba zan nuna miki ba abin da yake wannan alkhairi? Ta ce eh. Sai ce ki kidaya da yatsunki, li'annahunna mustantaqatun yawm al-qiyamah. Ki kidaya da yatsunki domin yatsunkin za a sa su yi magana a ranar tashin kiyama. Kaga wannan shine lokaci mafi dacewa da inda a ce tasbaha tana da asali to daga nan za ta samu asali. Da sai annabi ce a'a, ki samu zare na lilo ko wani ulu, sannan kuma ki samu wato ainihin ƙwaya ƙwaya ko na roba ko kuma na itacen adwa, ki huhuda ki sa da allura sai ki sa, sai ki riƙe kidayawa. Amma manzo Allah sai ce ki kidaya da yatsunki, li'annahunna mustantaqatun yawm al-qiyamah. Da haka idan mutum ya tashi kidaya tasbihi da hannunsa zai kidaya, ba wata tasbaha ba. Tasbaha dai in dai a musulunci ne ba ta da asali, sai fa arowa ko cikin wani addini a kawo cikin musulunci, to kuma wannan kaga daban. Wannan ita ce magana da ilimi zai tabbatar. Akwai babban malami Bakar Abdullah Abu Zaid, littafi ya akai mai suna As-Subha, ya kawo tarihin tasbihi gaba ɗaya ma a duniya, sai waye suka fara kirkiro shi. Allah sa mun gane. Ni ina ganin da zai baka wahala in dai tasbihi ne wanda annabi ya koyar bai taba wuce 100 ba. Duk abin da ya wuce 100 to ba ya masa iyaka ba. To kai ko me amfanin ka masa iyaka? Duk abin da ya dora akan 100 to an bar maka ƙofa a buɗe, ba a yi masa iyaka ba. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud da ya ga waɗansu suna haka suna kidayawa, ya ce me amfanin sai kun kidaya tasbihin ku? Ku kidaya munanan laifukan ku mana, na ba ku tabbacin kyawawan ko da ba ku kidaya ba Allah zai tsare muku su. Kyakkyawan aikin da kai ko ka lissafa ko ka lissafa, mala'ika ya lissafa ya rubuta, kan haka za a yi maka hisabi. To kai menene amfanin kai ka kidaya? Amfanin ka kidaya cikin abin da shari'a ta yi masa adadi. Ai shari'a ta ce a yi abu kaza sau kaza. Yanzu kamar tasbihi da ake bayan sallar farilla, subhanallahi sau 33, alhamdulillah sau 33, Allahu akbar sau 33, ba 99 ba kenan. Sukan na ɗari, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, ka tuka ɗari kenan. Ko subhanallah da walhamdulillah 33, wallahu akbar 34, kaga dai yare suka ɗari kenan. Ko kuma kai 25 biyar kamar yadda wata riwaya ta nuna, ko kuma kai goma goma kamar yadda wata riwaya ta nuna. Da wanda ya goma goma, da wanda ya 25 biyar, da wanda ya 33 uku, duk yayi. Kaga dai dukkanin su ba wanda ya wuce 100. Wanne ne zai gagare ka kidaya da yatsunka idan ka tashi? To amma abin da yasa har kake ganin a buƙaci ƙwayoyin tasbaha, to an shiga bid'a kenan. An ba ka wani abu an ce sai ka yi to 10,000, to bid'a kenan. Za ce 1111, wallahi tallahi bid'a ne. Duk wani abin da za ka Bid'a ne suke ba mutane tsoro, gwargwadon tsawon carbin gwargwadon yadda zai baka tsoro. To wannan in baka waye ba kai ta fuskar sunna kenan, amma ka waye ta fuskar sunna ne carbi zai baka tsoro. Menene kuda kuma ballanta na roman kuda? Shi ne carbin menene ballanta na tarbi haka ballanta na baka tsoro. Amma in ka tsaya a kan sunna ka waye, babu wanda za a yi mutum da yana bid'a ya baka tsoro. Allah ganar da mu. Dan haka yan uwa ku kidaya da yatsun, dan yatsa za ta yi bayani ranar tashin kiyama, haka manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yana tambaya dangane da matsayin wanda yake rena mutum saboda yaransa. Wannan al'ada ta cikin al'adun jahiliya, kuma kaba'ira ce daga cikin kaba'ir dhunub, ka rena mutum dan yaransa. Ban ji ba, yatsun dama, yatsun dama mutum zai kira ya ba da su. Raina mutum dan yaransa wannan al'ada ta cikin al'adun jahiliya, kuma kaba'ira ce daga cikin kaba'irul dhunub. Da haka bai halatta ba. Mutane gaba ɗayan su halitta suke na Allah. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Abinda wani ke fin wani mutunci da shi a wajen Allah shine takawa, ba yare ba, ba launin fata ba, ba gida ba. Da gida da yare da launin fata da ƙasa duk ba sa tsarkake ka. Abinda zai tsarkake ka shine imanin ka da aqidar ka ta gari da kyakkyawan aikin ka. Inna akramakum inda Allah atqakum. Saboda haka ka zargi wani dan yaranka, ka zage shi ka ce ai wani inyamuri ne, ai wani bai rabe ne, ai wani kaza ne. Wannan daga ji wanda yake yin haka to bai fahimci addinin musulunci ba. In ya fahimci addinin musulunci ba zai wannan ba. Idan har na ce maka ai wani inyamuri ne, shi ma sai ce ai wani bahaushe ne, bai bambanci a ciki? Ai wani bai rabe ne, sai ce ai wani bahaushe ne, ai wani bafulatani ne, sai ai wani kanuri ne. To sai me kuma bai bambanci a ciki? Yaruka din wani sikeli kake da shi da zaka ce yare kaza ya fi yare kaza? Ba wani sikeli da kake da shi. Yaren da Allah madaukakin sarki ya fifita a nan ban kasa shine larabci da ya zanto yaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka saukar da alqur'ani. Ko shi kasancewar ka balarabe kadai baya kai ka aljanna sai in kai imani. Da larabci mutum tsantsa zai kai shi aljanna, da sa Abu Jahal su ne a sahun farko, da sa Abu Lahab su ne a sahun farko, ga shi babbar rashin dangi, ga shi kuma balarabe, kuma dan Makka garin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma aka saukar da aya da ta nuna tabewarsa, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Haka larabcin sa bai masa amfani ba. To da haka hausar ka ba za ta maka amfani ba, barbarcinka da fulatancinka da komai ɗinka ba zai maka amfani ba. Abin da zai maka amfani imaninka da aikinka na gari. Saboda haka lalle mu kiyaye kushe mutane saboda yaran su. Wannan al'ada ta cikin al'adun jahiliya, maguzanci ne. Hadisi cikin Muslim ya nuna haka. To al'amura ne na jahiliya. Wannan yana tambaya cikin harshen Larabci maganar cewa musulmi su yi tanadi, shin wannan ya shafi kowane irin tanadi? Dama ya shafi kowane irin tanadi mana, ba ka muka fassara ayar Ubangiji cewa ya dole hum masafatun min quwwatin min ribatil khayr. Ya shafi kowane irin tanadi, ya shafi kowane irin tanadi. Wannan yana cewa yaushe ake yin alqunut idan ana cikin sallar wutri, kafin ruku'i ko bayan ruku'i? Abinda hadisai suka nuna, alqunut na cikin sallar shafa'i da wutri annabi na yin sa ne kafin ya tafi ruku'i. Amma alqunut na nawazil, idan wata musiba ta sauka a gari ana yin alqunut dan Allah ya ɗauke ta, wannan annabi na yin sa ne bayan ya dago daga ruku'i kafin ya tafi sujada. A raka'a ta ƙarshe ya dago daga ruku'i kafin ya tafi sujada sai ya karanta alqunut, kuma yakan yi a bayyane ko da sallar azhar ce ko la'asar, sahabbai kuma na cewa amin. Amma alqunut na wutri to shi wannan kafin ruku'i ne annabi ke yin sa, kuma ba kullum kullum yake yin sa ba, wata rana yayi, wata rana ba yayi, wata rana yayi, wata rana ba yayi. Shi yasa wadansu daga cikin malamai suka ce sunna din shine kai ma kar ka lizince shi kullum kullum, wata rana kai, wata rana ka bari. Sheikh Nasiruddin Albani ya tattara hadisan gaba ɗaya a cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith manar sabil, inda yake magana akan wannan babin, za a ga hadisan duk ya fitar da su, ya yi magana akan su. Wannan yake cewa wane ne mahadi kuma yaushe ne zai bayyana? Wannan lacca guda kenan.
Ya za a gane idan ya bayyana? Kaji ko lacca guda ce wannan ayi. Mahadi dai ɗaya ne daga cikin zurriya na Ahlul Bait, zurriya gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunan shi zai dace da sunan Annabi, kuma sunan mahaifinsa zai dace da sunan mahaifin Annabi. Irin yadda shugaban halitta sunansa Muhammad ibn Abdullah, shi ma mahadi da zai zuwa ƙarshen zamani sunansa Muhammad ibn Abdullah. An gane ku? Wato yana daga cikin Ahlul Bait, zuriyar gidan Annabi, kuma al'alawi ne al-Fatimi kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa. Zuwan sa ɗaya ke daga cikin manyan alamomi na tashin kiyama. Kuma idan ba ku manta ba, malamai suna kasa alamomin tashin kiyama kashi biyu: akwai manya, akwai ƙanana. Dukkan alamar da take kafin bayyana dujal sunanta ƙaramar alama. Dukkan alamar da za ta biyo bayan bayyana dujal sunanta babbar alama. To mahadi zai zo bayan dujal ya bayyana, ina fata an fahimta. Sai mahadi ya zo, sannan kuma sai Annabi Isa ya sauka. Za su yi zamani su uku a lokaci guda, wato da sharri khalqillah da kuma khairu khalqillah a lokaci guda. To hadisai sun nuna haka cikin sunan, kamar sunan na Ibn Majah da sauransu, waɗanda suke nuna tabbatattun hadisai. Kuma kamar da na faɗa, zuwan sa alama ce ta cikin alamomin tashin kiyama, kuma zai bayyana daga cikin ƙasashen gabas, ba iyakance garin ba. Amma kaga waɗansu daga cikin ƙungiyoyi na musulunci irin Shi'a, su suna da mahadinsu wanda ya sha bamban da manzon Allah ke bayyana cikin hadisin nan. Shi tun an riga an haife shi tun wajen shekara 1000 da ta wuce, yadda suke cewa. To lokacin da aka haife shi, to sai duniya ya kasance a lokacin nan ba ta da datti a cikinta da yawa. To shi ko mai son kawo gyara ne, to sai ya ɓuya, ya shiga cikin wani sirdab. Sirdab shine Kurfi, wato rami da ake yi a ƙasa, sai a rufe shi sai daidai yar ƙofar shiga wadda a iya shiga ko a fita idan ana so. To ya shiga ciki ya ɓuya a wani gari da ake kira Samarra a ƙasar Iraki. Ba zai fito ba sai ranan da duniya ta cika da barna sannan ya fito. To a wurin masu wannan aƙidar, da sallar Juma'a da jihadi duk bai halatta bai idan an yi sai ranar da shi mahadin ya fito sannan za a yi su. Har sallar jami'i ma duk ba dole bace ba, dan ana yi ne bayan imami ma'asumi, shi kuma shine imami ma'asumi tsararre wanda baya zunubi sai ranar da ya fito. To wannan mahadin su daban, shi an ci kenan. Amma mahadin sunna shine wanda na fara bayyana muku, wanda hadisan manzon Allah suka nuna yana cikin zuriyar Ahlul Bait, kuma shi ba ma'asumi ba ne, ba wani dalili ne da ya ce ma'asumi ne. Salihin bawa ne, adali ne, nagartacce ne, nagari, kuma zai zo ya kawo gyara. A wurin masu aqidar waccan ta cewa mahadin su na can a ɓoye, su suna ganin ma daga cikin abin da zai gaggauta fitowar mutane su yawaita barna. Da haka akwai waɗansu daga cikin su suke kira a yawaita barna, dan ko mahadin ya ina zai fito. Idan aka cika duniyar da barna sai fito, idan ba a cika ba zai fito ba. To kaga wannan jahilci ne ko shakka babu. Wannan dai shine abin da zan iya faɗa, kila mun samu munasabar magana a ƙara bayani a kai. Me hukuncin wanda suke bambanta malamai su ce wani malamin gwamnati ne, wani malamin Allah ne? To ta yaya gane malamin gwamnati ne? Wata alama ce aka gani kila yana kare gwamnati, ko kuma a gwamnati ta ɗauke shi aiki, ko menene, wallahu a'lam. Wani malamin gwamnati ne, wani malamin Allah, me hukuncin su? Hukuncin su yana wurin Allah, shi zai musu hukunci gurgurdan yadda ya dace da irin maganganun su da ayyukan su. Me hukuncin wanda akwai masallaci a bakin ƙofar gidansu, amma kuma ya tsallake shi ya tafi wani wuri ne idan ya je ya sallah? Idan ya tsallake masallacin dan saboda su masu masallacin ba su iya sallah ba, kamar limamin bai iya Fatiha ba, ko baya cika ruku'i, ko baya cika sujada, sai ya tsallake wannan masallacin zuwa masallacin da limamin ya iya karatun Fatiha, yake cika ruku'i, yake cika sujada, to bai laifi ba, haka shine daidai. Amma idan limamin ya iya karatun Qur'ani, ya iya ruku'i, ya iya sujada, amma shi ne yake tuhumar aqidarsa dan bai dace da aqidarsa ba, to wannan abin da ya sunan shi bid'a, ba addini ba. Dan ba ka cewa ba ka bin mutum sai in yana bin wata aqida ta ka kai kadai. Yanzu ko da Ahlus sunna waɗanda suka sha bamban da yan bid'a da suke yin bid'o'i, a aqidar Ahlus sunna ba sa haramta wa Ahlus sunna yin sallah a bayan mai bid'a. Amma abin da suke nuna fifikon sallah shine a bayan wanda yake bin sunnar Annabi.
Amma mutum mai bid'a ko fasiki idan ka bi shi sallah, duk malamai sun yi da sallar ka tayi. Waɗanda suka saba akan wannan su ne Khawarij. Su kuma sun tafi ne akan asalin su na kafirta wanda yake murtakibul kabira cewa kafiri ne. Wanda ya sha giya su ce kafiri, wanda ya zina su ce kafiri, wanda ya kaza kafiri. To tunda kafiri ne sai ba za su bi sallah ba. Da haka Imam Bukhari ya tsalla babu cikin ingantaccen littafin sa, babin da yake magana akan imamatul fasiq da kuma al-maftun. Al-maftun shine ɗan biɗa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yawaita magana a cikin littattafansa dangane da bayyana halaccin bin mai biɗa sallah. Idan an ce ja'iz, abin da ka iya yi ka iya kin yi, amma idan kace ba za a bi shi ba, ka haramta ke. Amma ni ban haramta ba, amma ina bin Ahlus sunna sallah, ba laifi ne ba ke. Amma in haramta cewa in ka bi dan biɗa sallar ba kai ba, to wannan kaga na kawo addini kenan sabo. Me ya nuna in ka bi dan biɗa sallar ba kai ba? To ballan kana wani wanda yake Ahlus sunna ne, amma kai ka saba malamin sa kan fatawa, shikenan sai kafirta ka, ya kuma ɗauka kuma in an bi ka sallah ko ba kai ba. To kaga wannan fatawa ce da ba zai iya ciro ta daga cikin Qur'ani ba ko a hadisi, sai dai daga cikin aljihunsa. Amma a Qur'ani ko hadisi dai kan ba ta da mahalli. Allah ya mu gane. To sai wani wanda yake tambaya kan hadisin da ake cewa idan ka ga mutum yana aikata alkhairi jama'a suna yabansa, manzon Allah ya ce tilka ajilu busral mu'min. Eh, wannan hadisi ne manzon Allah ya nuna haka, yana daga cikin bushara ta gaggawa da mummuni zai samu, ya aikata aikin alkhairi mutane kuma su yabe shi akai. Ba shi ya yi aikin da nufin su yabe shi ba, su ne suka ga dacewar aikin suka yabe shi, amma ba shi ya nemi haka ba. Wannan bushara ce kyakkyawa kamar da manzo Allah bai na cikin hadisi. Kamar yadda na faɗa, mun tsaya a ƙarshen aya ta 22, haka ne ko? Za mu tashi aya ta 23. A jiya Ubangiji ta'ala ya kaddara min in kalli farkon tafsirin in game maka jiya ta hanyar gidan talabijin da BRTV. To sai na hango wani kuskure da na yi, da na tsaya ina kallo na tabbatar kuskure da, amma lokacin da na yi ban san na yi kuskuren ba. Wajen danganta qira'a ta Ibn Wardan, a ja'altum siqayat al-hajj wa imarat al-masjid al-haram, wannan ita ce qira'atul jumhur. Akwai kuma qira'a ta riwayar Ibn Wardan daga Abu Ja'far Yazid ibn al-Qaqa al-Madani, ita ce a ja'altum, an gane ko, suqat al-hajj wa amarat al-masjid al-haram, suqat al-hajj wa amarat al-masjid al-haram. Sai na ji baki na ce suqiyat al-hajj, wannan kuskure ne, suqiya kuskure ne, amma ji da na gani a talabijin na farga cewa kuskure ne. Yadda qira'ar take, a ja'altum suqat al-hajj wa amarat al-masjid al-haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Suqa sai zanto jam'i ne na as-safi, kamar da ake cewa at-tughatu jam'i ne na at-taghi, al-qudatu jam'i ne na al-qadi. To haka as-suqatu as-safi, an gane ko? Amara ko mun ce jam'i ne na me? Amir, kamar zalama zalim, kataba katib, ila akhirih. To wannan yana daga cikin amanar ilimi, idan ka gano kuskurenka ko tuntuban harshen ka, dole ka yawa mutane bayani dan kai ka kuɓuta a wajen Allah. Ka ku dina tafiya, wanda ya gini zai yi na yau, to ya san an samu gyara kenan, an samu nasikh wal mansukh. Ina nufin wannan wajibi ne, amana ce ta ilimi, idan ka kuskure ka faɗa, kuma wannan baya rage maka mutunci. Eh, ko ba haka ba? Amma da aya ta gaba, Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله